A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim wa ba'd. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan gidan TV namu na Alhisab TV, muna muku lale maraba, kuma muna jinjina da kuma godiya da irin bibiyar da kuke mana da liking da kuke mana da kuma subscribing. To ina ɗan ƙara jan hankalinmu ga wanda suka shigo wannan gida da wanda ba su yi mana subscribing ba, da Allah su taimaka, ƙasan wannan bidiyo namu za su ga wani waje da jan rubutu an sa subscribe, to su taɓa gurin. In suka taɓa za su ga ƙararrawa, sai su taɓa ta. To insha Allah duk sanda muka sa sabbin karatuttuka za su dinga riskar su ba tare da ɓata lokaci ba akan notification ɗin wayarsu insha Allah. Sannan kuma game da wanda suke yawan tuntuɓar mu, suna kiran mu ta private cewa shin bayan wannan tsari da muke na Alhisab TV, shin akwai abin da ya shafi a makaranta haka normal da ake ta WhatsApp? Muna ba su amsa da eh, akwai makaranta, wadda a cikin wannan makaranta mun karanta waɗannan matakai na koyon ramli guda 50, sannan mun yi hukunce-hukunce ma guda 50, sannan kuma mun yi izana zala guda 16. To dukan waɗannan suna nan, waɗannan karatuka a ajiye. In mutum yana da buƙata zai tuntuɓe mu, idan ya rijista sai mu tura masa wannan karatuka gabaki ɗaya. Sannan bayan nan akwai karatu da muka buɗe na wata makaranta mai suna Wambau Usulin Ramli. Insha Allah a wannan makaranta ta Wambau Usulin Ramli za mu sa wannan littafi na koyon ramli babba na Sheikh Al-Dufi Al-Misri. Insha Allah za mu karanta wannan littafi na Wambau Usulin Ramli daga farko har ƙarshe, mu ja baƙin mu fassara domin a samu marji'i. Ko da nan gaba mutum zai ce ga littafin da ya karanta na ramli, kuma kowa ya san babban littafi ne. Insha Allah za mu fara karatun insha Allah a wannan Lahadi mai zuwa, yau bai fi kwana 4 ba. Saboda haka a yanzu ana kan registration, duk wanda yake buƙata zai iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu sai ya rijista +234 90 799 86779. Ga ta nan ma za ku ganta akan wannan bidiyo namu. Insha Allah in kana buƙatar ƙara gogewa a wannan fanni na ramli, to za mu sa littafi na Wamba'u, za mu karanta shi daga farko har ƙarshe, sai a hanzarta a yi registration. Sannan akwai wanda suke yawan tambayan mu shin akwai aikace-aikace da muke yi ne na almajiranta? Muka ce eh, muna yi. To muna ƙara dai sanarwa, in akwai wanda yake son ya rinjayi wani ko kuma ya mallaki wani ko uban gida ko kuma magana aure ko mallaka, to duk muna aikace-aikace irin waɗannan. Insha Allah in akwai mai buƙata to zai iya tuntuɓar mu akan wannan lamba, sai mu gaya mai tsare-tsare yadda ake abubuwa. Insha Allah za mu buga masa aiki rasadi insha Allah, kuma duk abin da ake nema zai tabbata da yardar Allah subhanahu wata'ala. Daga naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ayi sauraro lafiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allahu wannan shine karo na farko wanda za mu fara karatun ilimin aufaku. Insha Allahu za mu ɗauko karatun daki-daki, wanda shi ma kamar yadda muka faɗa a baya, shi ilimin hisabi shine ginshiƙi, shine source, shine asali, amma yana da rassa. Daga cikin rassan ilimin hisabi akwai ilimin falaki, akwai ilimin hai'a, akwai rasadu, akwai aufaku, akwai ɗalasim, akwai huruf, akwai Arqam da sauransu dai. To shi ilimin hatimi shi ake kira ilimin aufaku, min alwafa'i kenan. Al-awfaq jam'i ne na wafaq. Wafaq shine yanayin zubin hatimi, yadda ake zana shi ya zamto musallafi ko murabba'i ko muhammasi ko musaddasi har zuwa dai mu'ashari da sauransu dai. To a taƙaice shi ilimin hisabi mun riga mun yi bayani a baya halaccinsa da ja'izcinsa a musulunci, wanda Allah subhanahu wata'ala ma umarni kai tsaye baya cewa akwai wannan ilimi, inda yake cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Wannan li ta'lamu ɗin dan mu ilimi mu san adada sinin, adadin shekaru, wal hisab da shi ilimin hisabi. To awfaqu reshe ne na ilimin hisabi. To shi awfaqu shine ilimin hatimi. Shi me ake nufi da ilimin hatimi? Ma'ana idan zaka roki Allah wata buƙata, to.
To ana iya mulmule buƙatar sai a maida ita namba. To sai a ɗauko wannan namba sai a ɗura ta a hatimi. To wannan yana da matuƙar tasiri kuma yana da matuƙar ƙarfi a wannan tafiya. Kuma duk wani malami da yake harkar almajiranta ko harkar roƙon Allah, gaskiya in dai bai san ilimin aufaƙu ba, gaskiya akwai sauransa. Lallai akwai sauransa. Ana da buƙatar ya san wannan ilimi ciki da bai. To shi zai taimaka masa wajen fitar da addu'o'i da yin su. Wanda in kana da wannan ilimi na aufaƙu, duk wanda zai zo gurinka cewa kai masa wata addu'a ko kai masa wani roƙon Allah, to da buƙatarsa zai zo. Da ya zo ya gaya ma buƙatar, kai kawai illa iyaka abin da za ka yi shine ka ɗauki gundarin abin da lafazin da ya amfani da shi, sai ka mulmule shi. Idan akan muhabba ne ko farin jini ko kurjini ko dafa'i ko jalabi, to za ka mulmule buƙatar sai ka mai da ita namba, sai ka ɗura ta a hatimi, sai ka ja wani sunan Allah wanda za ka fitar daga wannan adadin ko wata aya, to sai ka ja ta, ka yi rasadi, ka yi dako, inda hali ka fidda arwahunta da aljananta da sauransu, to sai ka daki aiki. To insha Allahu da yawa irin wannan ayyuka na hatimi in kai so ɗaya ba sai ka maimaita ba, kuma adadi ne kaɗan ba wani mai yawa ba, za ga Allah ya biya bukatun. Saboda haka inda mutum yana malami kuma ba shi da masaniya cikakkiya a wannan ilimi na aufa'u, gaskiya akwai sauransa, ko komai girmansa kuwa, kuma komai matsayinsa da komai abin da ya samu a wannan fanni. To wannan shine a taƙaice. Shi wannan ilimi na aufa'u ilimi ne wanda ke kadimi, daɗewa su daɗewa shi ilimin hisabi gabaki ɗaya. To akwai matakai matakai wanda insha Allah za mu ɗauko matakan shi sanin ilimin aufaƙu. Za mu fara tun daga mataki na ɗaya har mu kai lokacin da za mu fara fitar da hatiman, har mu kai lokacin da za mu fara fitar da arwahu na hatimai, har mu kai lokacin da za mu yi rasadi, ma'ana daidai wani lokaci ne ya dace a buga wannan aikin, da rana da ta dace a buga wannan aikin, da sa'ar da ta dace a yi wannan aikin, da falakin da ya dace a yi wannan aikin a cikinsa, da burjin da ya dace a yi wannan aikin a cikinsa. To wannan in ka haɗa su shine kana yin aiki lokaci guda, za ga kawai an yi an gama, za ga abu kamar yankan wuƙa. To da yawa akwai malamai da suke amfani da wannan, ba ruwansu da ya sun sha wani wahalar neman lakani, da kansu za su zauna su tsara hatiminsu akan kowace buƙata aka zo da ita, da sun yi aikin shi kenan za a samu dacewa. To ilimi ne wanda yake tsoho, kuma aiki ne wanda tun annabawa shi ma ake yin sa. To ginshikin wannan ilimi shine akwai musallath. In aka ce musallath shine hatimi ko wafaki wanda yake mai ƙwar uku. Za a gan shi sama lamba ɗaya, za a gan shi gida 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nan uku, mabiyinsa uku, can uku. Kaga sama uku, tsakiya uku, ƙasa uku kenan. Kaga in ka haɗe zai baka 9. Shine musallasi na Annabi Adamu wanda ake masa inkiya da haka, ko musallasi wanda yake Sulaimani na Annabi Sulaimanu, kuma ana ce masa musallatul Gazali na Imamu Gazali, wanda ya tasrifi da shi sosai na ban al'ajabi. Shi ake cewa musallatul Gazali. Yanayin zubin nasa gashi kamar haka, za a gan shi baɗaɗin zahajin wahid, baɗaɗin zahajin wahid, haka ake cike shi. Kaga ba gidan farko, ma'ana biyu ake ajewa ana, ba a matsayin biyu take, sai ɗa shi kuma a matsayin 9 yake, sai da a matsayin 4 yake, sai za a matsayin 7 take, yawwa, sai kuma ha a matsayin 5 take, sai ja a matsayin 3 take, sai wa a matsayin 6 take, sai a a matsayin 1 take, sai ha a matsayin 8 take. To wannan shine asalin ɗurin musallasul Gazali. Wannan ba shi ake ce kuma wafuqu Adamu. Yana da matuƙar ƙarfi da matuƙar tasiri a aiki. Ana iya aikin mugunta da shi, ana iya aikin alkhairi da shi, ana iya jalabi, dafa'i, koma me ana yi da irin wannan hatimi insha Allah. Sannan idan ka ɗau baɗaɗin, kaga ba a tara da 9 zai baka 11, 11 a tara da 4 zai baka 15. To shine adadin sunan Hawwa'u. Kun ga bil'i na kowane ɗaya daga wannan hatimi yana ɗauke da Hawwa'u, ma'ana shine 15. In ka biye sunan Hawwa'u zai baka 15.
Haka in ka ɗauko zahajin, za ka haɗa da 5, ma'ana 7 a tara da 5 a tara da 3, shi ma zai baka 15. Sannan ka tafi gidan ƙasa wahin, 6 a tara da 1, 1 a tara, 6 a tara da 1, sannan a tara da 8 zai baka 15. Haka in ka dawo ta nan ɓarin, haka ta nan ɓarin, haka in ka dawo ɓangaren nan wajen wahin ɗin nan, ba da ba, in ka ɗauko 2 da 7 da kuma 6, shi ma zai baka 15. In ka ɗauko 9 da 5 da 1, shi ma zai baka 15. Hakan ka tafi gidan ƙarshe ka ɗauko 4 wajen dalon kenan, ka kuma ɗauko 3, ka kuma ɗauko 8, shi ma zai baka 15. To ta kowane ɓangare in ka bi zai baka 15. To Hawwa'u kenan, shi ake cewa bil. In kuma ka haɗe adadin gaba ɗaya guda 9, to zai baka me 45, shine adadin Adamu. In ka bige Adamu zai baka 45. Saboda haka atimin ɗungurungun ɗinsa adadinsa gaba ɗaya 45 ne, kaga Adamu kenan. In ka ɗauko bil'insa kuma Hawwa'u kenan, dama an ce Hawwa'u an cire ta ne daga bil'i na Adam. Saboda haka in ka ɗauko kowane bil'i na Hatim zai baka 15. Saboda haka wannan yana da matuƙar tasiri akan kowane irin aiki. Kowane irin aiki in dai ka zuba shi a musallasi, insha Allahu za a samu tasirinsa da ƙarfinsa. Kuma yadda ake ɗura misali na baɗaɗin zahajin wahin ɗin nan shine inda ka ga lamba ɗaya, kamar yin misali gashi a wannan hoto da muka sa, inda lamba ɗaya take, kowanne ga harafin nan kuma ga lambar sana. Inda lamba ɗaya take to nan ake fara ɗura hatimin. Sannan sai ka tafi inda 2 take, sai ka tafi inda 3 take, sai ka tafi inda 4 take, sai ka tafi inda 5 take, sai ka tafi inda 6 take, sai ka tafi inda 7 take, sai ka tafi inda 8 take, sai ka tafi inda 9 take. A nan hatimin yake tikewa. Kaga 9 dama an ka kwashe 9 9 a sha a 45 zai baka 9. Adamu kenan. To wannan kenan, lallai yana da matuƙar tasiri, wanda insha Allah kusan tarkizin mu za mu karanta shi musallasi ne, za mu koyar da yadda ake ɗura shi, da yadda ake zuba shi, da yadda ake masa filla-filla, a fidda asalu da babit da gaya da masaha da waye nasa, sannan a fidda ruhanai guda 8 a jikinsa wanda suke hidima akan hatimin, sannan a fidda aljanu ma na sufuli guda 8. Akwai ruhaniya uluwiyya, akwai jinnu sufuliya, mahadiman aikin na sama, akwai kuma hadimai na ƙasa, ma'ana aljanu da mutane. Su aljanu da ruhanai, su aljanun su suke aikin sharri ko dafa da ibdali da sauransu, su kuma wancan ruhanai su suke aikin alkhairi. Saboda haka in ka zo buga hatimin to zaka ambaci sunayen wa'annan arwahu din. To duk za mu koyar da yadda ake fitar da su insha Allah a hankali a hankali, daki daki, har dai ya zama to an goge an iya. To mataki na farko da ya kamata a sani kafin a zo fitar da wannan hatimi shine sanin lambobi, ko a ce sanin harufa, ma'ana alifun zuwa ya'un, ka san kowane harafi kuma ka san lambar da kowane harafi yake ɗauka. Wannan shine ginshiƙi na farko, shine first foundation, wanda duk wani wanda zai yi ilimi ko zai yi wata harka wacce take da alaƙa da ilmul huruf ko ilmul Arqam ko hisabi, to dole ne sai ya san kowane harafi da lambar da harafin yake ɗauka, saboda shine ginshiƙin ilimin da shi ake amfani wajen aiwatar da duk abin da ake nema da kuma duk abin da ake buƙata. To akwai tsarin yadda malamai suka fitar na hisabi. Akwai ɓangaren huruf wanda suke da Arkam daban na ɓangaren Maghrib, su ne wanda ake bugu da su a ƙasa, babdun waye waye har zuwa ƙarshe, to nan Maghrib ne. To akwai kuma ɓangaren Mashriq, huruf ɓangaren Mashriq, shi kuma wannan irga ta su ɓangaren Mashriq gabas kenan, gabashin duniya. To da ita ake amfani wajen irin wannan da zamu yanzu, wajen fidda kalanda, wajen fidda abin da ya shafi sunan mutum, a ga adadin harafan sunansa, a ga lambobin da suke ɗauka, a ga adadin sunan mutum, sannan a auna sharika, a auna rashin lafiya, a auna jinya, a auna kwanan wata da sauransu. To duk da wannan ɓangare ake. Saboda haka yanzu ba ɓangaren bugu za mu ɗauka ba, magarib ɓangaren mashriq za mu ɗauka, ɓangaren hisabi irin wannan kenan. To ginshiƙi na farko shine zaka fara riƙe harufa.
Daga alif zuwa ya'un, amma a wani irin jere wanda suke hurhudu hurhudu hurhudu. Yadda suke shine akwai abajada, sai hawazaha, sai ɗayakala, sai manasa'a, sai fasakara, sai shatafaka, sai za bo zo ga. Wa'annan su ne yanayin yadda ake jera su: abajada, hawazaha, ɗayakala, manasa'a, fasakara, fatafaka, zabazaga. Wannan shine abin da ya kamata, formula da za a riƙe. Hurhudu hurhudu ga suna. Saboda haka ga table nan, chart mun sa kowane harafi ga lambar da yake ɗauka a ilimin hisabi na Larabci da kuma boko. In an kalla za a gani. To wannan chart ɗin shine ginshiƙin wannan ilimi, shine ginshiki na farko da ya kamata a sani. Kuma Allah da aka san wannan, to kuma zai zo da sauƙi a cikin ilimin hisabi ma gaba ɗaya, da abin da shafi ilimin Arkam da huruf da sauransu. A ita take ɗaukar lamba 1, ba lamba 2, ja lamba 3, da lamba 4, shine abajada. Sai ha, ha babba kenan, tana ɗaukar lamba 5, wa tana ɗaukar lamba 6, za tana ɗaukar lamba 7, ha, ha ƙarama kenan, tana ɗaukar lamba 8, shine hawazaha. Sai ɗa tana ɗaukar lamba 9, ya tana ɗaukar lamba 10, ka tana ɗaukar lamba 20. Yawwa. Sai kuma la tana ɗaukar lamba 30, shine ɗayakala. Sai ma na ɗaukar lamba 40, na na ɗaukar lamba 50, sai sa, sinun kenan, na ɗaukar lamba 60, sai a, ainun kenan, na ɗaukar lamba 70. Yawwa, shine manasa'a, manasa'a. Sai fa na ɗaukar namba 80, so, swadun kenan, na ɗaukar namba 90, ƙa na ɗaukar namba 100, ra na ɗaukar namba 200, shine mai fa sa ƙara. Sai sha na ɗaukar lamba 300, sai ta na ɗaukar 400, sai tha, ca kenan, na ɗaukar 500, sai kha na ɗaukar 600, shine mai sha ta tha kha. Sai za, zalun kenan, na ɗaukar lamba 700, sai bo, bodun, na ɗaukar lamba 800, sai zuwa, za'un kenan, na ɗaukar lamba 900, sai go, gainun, na ɗaukar 1000, shine za ba za ga. To wayannan su ya kamata a kiyaye, su ya kamata a riƙe formular, saboda haka da su za a yi amfani daga alif zuwa ya'un. Ga yanayin tsarin formular, kuma kowanne harafi ga lambar da yake ɗauka: abajada, hawazaha, ɗayakala, manasa'a, fasakara, shatafaka, za ba za ga. To insha Allahu wannan shine abin da ya dace mu duba, kuma abin da ya dace mu kalla, wanda a karatunmu na gaba kuma za mu kawo misali yadda za a fitar da suna. Za mu rubuta suna, mu ɗauko shi daga wannan huruful hija'iyya, sai kuma mu fitar da adadin harafan kowane suna. A haka sabu a goge. To kuma sai mu shiga darasin gaba, wanda insha Allah mun san za a fahimta, kuma ana fahimta saboda yadda muke yin karatu filla-filla kuma dalla-dalla. Daga ni naku Adam Ibrahim. Duk wanda da Allah bai mana subscribing ba, yana sabon shigowa wannan gida, muna roƙon alfarma ya kalli ƙasan bidiyon, zai ga jan rubutu an sa subscribe. In ya shiga sai ya taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ya sa ya selecting all. To insha Allah duk sanda muka ɗora shirye-shirye zai dinga ganin wannan saƙo namu kai tsaye, ba sai ya sha wahalar lalube ba. Sannan in dai program ɗin namu ya burge ka, da Allah a danna alamar liking, za a ga hannu haka.
Blue, sai a taɓa shi ya kalli sama, sai a taɓa shi, to shine alamar eh, wannan shiri ya ƙayatar da kai. Sannan idan akwai wata tambaya ko ƙarin haske ko ƙarin bayani ko kuma mun yi wani abu ba daidai ba ana son a gyara mana, to za a yi yin comment wanda za ka rubutu a ƙasan bidiyon, an sa comment, in ka taɓa sai ka je ka rubuta duk abin da kake so. Insha Allah mu kuma in muka hau za mu ga wannan, sai mu baka amsa ko mu ɗau abin da aka gyara insha Allah. Sannan kuma idan yana da kyau a dinga sharing ɗin karatukan namu daga wannan channel na Alhisab TV zuwa ga sassan duniya da wasu group group na Facebook da WhatsApp, Twitter, Instagram, saboda yan uwa su faɗaka kuma su ƙaru da wannan ilimi wanda yake mai matuƙar muhimmanci kuma mai girma kuma mai matuƙar amfani. To wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.